Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Sanata Shehu Sani, ya soki kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta dakatar da shugaban riƙo na jam'iyyar Umar Damagum tare da wasu mambobin jam'iyyar. Hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA ta bayyana ƙudurinta na ci gaba da tsara birane don ganin an yi gine-gine a kan tsari a jihar. Yayin da hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta nuna takaici kan yadda ake yi wa jami'anta barazana a lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 10 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Nuwamban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Sanata Shehu Sani, ya soki kalaman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi na cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a ƙasar, tare da neman a sanya Najeriya a cikin jerin ƙasashen da ke take haƙƙin addini. Shehu Sani ya ce ko kaɗan iƙirarin na shugaban na Amurka ba shi da tushe balle makama. A cikin wata wallafa da ya fitar a ranar Asabar, Sani ya ce kalaman na shugaban na Amurka ya samo asali ne sakamakon ƙarya ta zahiri da masu kishin ƙasa, 'yan boko da koyon ilimin zamani suka ciyar da shi na shuka rarrabuwa da saɓani a Najeriya. Tsohon sanatan ya yi watsi da iƙirarin a matsayin farfaganda, yana mai jaddada cewa rashin tsaro a Najeriya ba shi da tushe daga addini. Tsohon ɗan majalisar ya yi iƙirarin cewa bambancin addini a Najeriya ya sa ba zai yiwu wani addini ya tsananta wa wani ba. Ya zargi waɗanda ke da tasiri a gurin Trump da neman biyan buƙatun kansu ta hanyar amfani da zamantakewar Najeriya. Sanatan ya yi kira ga ƙasashen duniya da su baiwa Najeriya taimako na gaskiya a yaƙin da take yi da ta'addanci maimakon yaɗa labaran ƙarya. A nan kuma rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar PDP ya ƙara ta'azzara a yau Asabar, yayin da Sanata Samuel Anyanwu ƙarƙashin kwamitin ayyuka na ƙasa ya sanar da dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagum bisa zargin rashin iya shugabanci, karkatar da kuɗaɗen jam'iyyar da biya buƙatun kansa. Jam'iyyar ta bayyana hakan ne a wani taro da wani ɓangare da ke nuna goyon baya ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike suka gudanar a shedikwatar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja a ranar Asabar ɗin nan, inda suka dakatar da wato da Damagum tare da wasu mambobin kwamitin ayyuka na ƙasa. Da yake zantawa da manema labarai, sakataren jam'iyyar na ƙasa Sanata Samuel Anyanwu ya bayyana mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa a yankin Arewa ta Tsakiya Muhammad Abdulrahman a matsayin shugaban riƙo na ƙasa. Daga cikin waɗanda aka dakatar sun haɗa da sakataren tsare-tsare Umar Bature da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa da wato Debo Ologunagba bisa fitar da bayanai ba tare da amincewar jam'iyyar ba. Haka kuma an dakatar da mataimakin shugaban jam'iyyar na yankin Kudu Taofiq Arapaja. Haka zalika an dakatar da sakataren kuɗi na ƙasa Daniel Oyi Gwikoro wanda ke da hannu a badakalar kuɗi. Sauran waɗanda aka dakatar sun haɗa da Samuel Anyanwu, mai baiwa shugaban jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a Kamaluddin Ajibade, da mataimakin mai ba da shawara kan harkokin shari'a Ugochukwu. Sanarwar ta ƙara da cewa an dakatar da Damagum na tsawon wata guda tare da sauran mambobin jam'iyyar. A cewar Sanata Anyanwu, ya dukkan waɗanda aka dakatar za a miƙa su ga kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar domin fuskantar hukunci. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta koka kan barazanar da ake yi wa wasu ma'aikatanta yayin wani aiki da suke gudanarwa na gano kayayyakin da wa'adinsu ya ƙare a jihar Legas. Darakta Janar ta hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye ta bayyana cewa an kai wa jami'anta harin ne a wani sumame da suka kai a rukunin kasuwanni da ke Legas a ranar Alhamis 30 ga watan Oktoba. Adeyeye, wadda daraktan bincike da tabbatar da doka ta hukumar Dr. Martin Oluyomade ya wakilta, ya zargi wasu 'yan kasuwar da ɗaukar hayar wasu mutane ɗauke da muggan makamai domin daƙile aikin hukumar da take gudanarwa. Ta ƙara da cewa rikicin ya fara ne bayan da jami'an hukumar suka gano tare da ƙwace wasu jabun kwalaye da haramtattun kayayyaki da wato da kuma wasu kayayyaki da ba su dace ba, wanda ya saɓawa tanadin da ke cikin dokar jabu da kuma abinci mara inganci. A cewar ta, wasu masu yi wa ma'aikatan hukumar barazana sun lalata aƙalla motocin aiki guda 10 na hukumar ta NAFDAC. NAFDAC ta yi Allah wadai da harin, inda ta ce hakan ya taɓa faruwa da wasu jami'anta a shekarar 2022. Hukumar ta kuma yabawa jami'an 'yan sanda da sojoji bisa haɗin kai da goyon baya da suke bayarwa a lokacin barazanar, inda ta bayyana cewa sun daƙile abin da ka iya zama sanadin mutuwar wani daga cikin jami'anta. Ta bayyana cewa hukumar ta yi nasarar kwashe manyan motoci huɗu da kayayyakin da aka kama daga kasuwanni. Sai dai kuma ta bar wasu saboda harin da aka kai wa jami'an nata. Ta kuma jaddada aniyar hukumar na kawar da yaɗuwar magunguna na jabu da sauran kayayyakin da ba su da inganci a Najeriya, inda ta ce hukumar ba za ta fuskanci barazana ba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. A madadin wato za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA ta jaddada aniyarta na ci gaba da tsara birni tare da tabbatar da an yi gine-gine a kan tsari a jihar. Ga ƙarashin rahoton.
Hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA ta jaddada aniyarta na ci gaba da tsara birni tare da tabbatar da an yi gine-gine a kan tsari a jihar. Shugabar hukumar Akita Hauwa Hassan Tudun Wada ce ta bayyana hakan a bikin ranar birane ta duniya wanda hukumar ta shirya a Kano. Ta ce hukumar ba za ta zuba ido ba ta bari ana yin gine-gine ba bisa ka'ida ba a faɗin jihar, tare da buƙatar al'umma da su dinga sanar da hukumar neman izini kafin yin gini. Shugabar ta bayyana cewa hukumar za ta tabbatar da ganin gine-gine a jihar Kano sun kasance akan tsari.
Matakan da muka ɗauka akan wanda ya gini ba masa ba ƙa'ida ba shine na ɗaya dai ka shigo da zanenka, mu ga me ka gina, me kake so ka gina. Wani lokacin mutane sai su cinye filinsu kuma su zo a rasa yadda za a yi, ba parking space ba sauransu. So sai ka shigo da zanenka, baka approval in commercial ne, gama a ce ba za ka gina gida a inda aka bada commercial ba, haka zalika ba za ka gina inda aka bada commercial zuwa gida ba. So kowanne ya tsaya inda yake.
Akita ta Hauwa ta kuma miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa kulawa da yake baiwa mata a cikin harkokin gwamnatinsa.
Mun gode wa Allah da ya ba mu gwamna adali, Mai tausayin talakawa, mai tausayin jama'ansa. Babu yadda za a yi ka je wajensa bai saurare ka ba, babu ne. Muna ƙara gode masa da ya ba mu dama mu ma muke cikin wannan gwamnati nasa. Balle mata ma da mu ma ya sassako mu da yawa. To muna masa godiya. In Allah ya yarda kuma za mu yi aiki yadda ya kamata.
Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware dukkanin ranar 31 ga watan Oktoban kowace shekara a matsayin ranar birane ta duniya, inda a bana aka gudanar da bikin a ranar Juma'a 31 ga watan Oktoban 2025. Taron ya samu halartar manyan jami'an hukumar da sauran manyan baƙi. An gudanar da taron ne a ranar Juma'a a harabar hukumar da ke Kano. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.
A nan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta karɓi 'yan Najeriya 131 da suka dawo daga Agadez a jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin shirin taimakawa 'yan gudun hijira da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya ke tallafawa. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar, hukumar ta ce waɗanda suka dawo sun iso filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu wato na Malam Aminu Kano a ranar Alhamis 30 ga watan Oktoba. NEMA ta ce jami'anta tare da haɗin gwiwar hukumar kula da 'yan gudun hijira da baƙin haure ta ƙasa da wasu masu ruwa da tsaki a harkar shige da fice a Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki ne suka tarbe su. A cewar hukumar, ta gudanar da rajista da kuma takardun shaida don tabbatar da tantancewa da kuma tallafawa yadda ya kamata. Sanarwar ta ƙara da cewa daga baya an kai waɗanda suka dawo zuwa makarantar horaswa ta hukumar shige da fice ta Najeriya a Kano. NEMA ta ce daga cikin mutane 131 da suka dawo sun haɗa da manyan maza 118, manyan mata huɗu, yara maza biyu da yara mata bakwai. Hukumar ta yi nuni da cewa a bisa ƙudurin gwamnatin tarayya na tabbatar da dawowar 'yan Najeriya cikin aminci, mutunci da mutuntawa, an baiwa waɗanda suka dawo tallafin jin ƙai da suka haɗa da abinci, ruwan sha, duba lafiyarsu, motocin ɗaukar marasa lafiya, taimakon kayan aiki da kuma yi musu liyafa. Ta ƙara da cewa hakan na nuni da ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin NEMA, IOM da NCFRMI da sauran abokan hulɗa wajen tabbatar da ganin an dawo da 'yan Najeriya da suka dawo bisa raɗin kansu daga ƙetare a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙasa na ci gaba da inganta hijira cikin aminci da kuma ƙarfafa tsarin tallafin jin ƙai. Rundunar Sojin Najeriya ta ce jami'anta sun zafafa kai hare-hare kan 'yan ta'adda da masu aikata laifuka a faɗin ƙasar, inda suka ceto mutane 17 da aka yi garkuwa da su tare da kama mutane 20 da ake zargi da kuma kashe 'yan ta'adda biyu a cikin sa'o'i 48 da suka gabata. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Asabar ɗin nan ta ce an gudanar da ayyukan haɗin gwiwa a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da kuma kudu maso kudu. Sanarwar ta ce a arewa maso gabas jami'an bataliya ta 192 tare da haɗin gwiwar jami'an haɗin gwiwa na farar hula suka yi musayar wuta da 'yan ta'adda a ƙauyen Hudugum da ke ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno, inda suka yi nasarar tarwatsa ƙungiyoyin 'yan ta'adda biyu a wani sumame da suka kai. Rundunar ta ƙara da cewa wasu shugabannin 'yan ta'adda, Fannami Ari wanda aka fi sani da Abu Dunaja Da Hussaini Hassan Modu da aka fi sani da Abu Yusuf da kuma wani wanda ake horas da shi sun miƙa wuya ga sojoji a ƙananan hukumomin Kukawa da Damboa. Sanarwar ta bayyana cewa a yankin arewa maso yamma, sojojin runduna ta ɗaya sun daƙile wani yunƙurin yin garkuwa da mutane a jihar, wato mutane biyu a jihar Zamfara, inda suka kuɓutar da wasu mutane 11 da aka yi garkuwa da su a wani sumame daban-daban a kan hanyar Magami Jangebe da ke wato da Kuceri Bilbis, inda aka sada waɗanda aka ceto da iyalansu. Yayin da sojoji ke ci gaba da sintiri na yaƙi da ta'addanci don hana 'yan ta'adda 'yancin yin walwala da kuma daƙile ayyukan wato hanyoyin da suke amfani da su. A shiyar arewa ta tsakiya kuwa, haɗakar jami'an sun kai sumame na haɗin gwiwa a faɗin jihohin Plateau, Benue, Nasarawa da Kaduna, inda aka kama wasu mutane 15 da ake zargi da alaƙa da ƙungiyoyin asiri, garkuwa da mutane, satar shanu da rikicin ƙabilanci. An kuma ceto mutane huɗu da aka yi garkuwa da su a yayin sumamen. Haka zalika, sanarwar ta ce sojoji a yankin kudu maso kudu sun gano tare da tarwatsa wasu sansanonin tace man fetur ba bisa ƙa'ida ba a Biseni da ke ƙaramar hukumar wato Yenagoa ta jihar Bayelsa, tare da kama jarka 62 ta ɗanyen mai da aka sace wanda aka ƙiyasta sama da lita 3,000 a ƙaramar hukumar Ohaji Egbema ta jihar Imo. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Amina Abdulrahman Hassan nake cewa fatan za.